Bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna ta yadda mutum zai iya yin transfer ɗin tokens ɗinsa kuma coins ɗinsa daga funding zuwa trading. Mutane da dama sukan cewa idan sun yi transfer ko kuma idan an turo musu da coins ɗinsu daga wata wallet zuwa wallet ɗin OKX, so ba sa iya yin trading da wannan USDT da aka tura musu. Idan suka shiga wajen gunda zai su yi trading, za su ga ba sa ganin wannan kuɗin. So abin da yake faruwa shine kuɗin idan aka turo zai sauka ne akan funding. So da haka kuma sai ka cire shi daga kan funding ka mai da shi zuwa trading. So da haka za mu nuna muku a wannan bidiyo ta yadda ake transfer ka mai da shi daga funding ka mai da shi zuwa trading. Ga wanda ke neman wani ƙarin bayani, ko kuma misali ya kasance kai sabo ne a harkar crypto kuma kana so ka koya yadda kai ma zaka na saka coins ko kuma zaka na siya, so amma kuma kakan bibiyar bidiyoyi da kuma group group wanda ake na harkar crypto, kuma har yanzu mutum bai iya siya da kansa ba kuma bai ma san ta yadda zai siya ba. So ga wanda yake buƙata a nuna masa yadda zai fara a harkar crypto tun daga farko, yadda za ka yi rajista, da wani wallet ya kamata ka rajista, ma'ana aka ce wallet shine kasuwanni, da wani wallet ya kamata ka rajista domin fara wannan harka, sannan kuma a ta yaya za ka iya sa kuɗinka a ciki, sannan kuma a ta yaya ne za ka iya gane coin ya faɗi ka siya, kuma ta yaya za ka gane kan cewa ya karye ka siyar. So ga wanda yake da buƙata, zan ajiye a WhatsApp number na akan wannan bidiyo, mutum zai yi magana ta WhatsApp. So da haka duk neman ƙarin bayani ko mai neman yadda zai koyi yadda zai rinƙa siya na siyarwa, ko kuma wani coin ya kamata a basa shawara ya siya, ko kuma shawarwari da ya kamata a basa akan harkar crypto, so ga WhatsApp number na akan wannan bidiyo, so mutum zai iya ɗauka ya yi min magana. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna da ƙodar garzayo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe. Da ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka faɗa kan cewa a wannan bidiyo za mu nuna muku shi ta yadda ake transfer daga funding zuwa trading. Duba da idan mutum an turo mai coins ɗinsa daga wata wallet zuwa wallet ɗin OKX, so sai ga idan ka je ga coins ɗin ya sauka, amma kuma idan ka je yin trading za ka ga za ka siya wani coin, za ka ga baka ganin wannan balance ɗinka, za ka ga available balance ɗinka is 0 USDT, bacin kuma kana da USDT ɗinka wajen kusan 100 USDT. So abin da yake faruwa, dole sai mun ɗauke wannan kuɗin daga kan funding mun mai da shi zuwa trading. Wancan funding ɗin kamar asusu ne da kawai ka ajiye kuɗin a ciki. So yanzu kuma kana so maybe za ka juya wannan kuɗin ka siya wani abu da shi, to dole sai ka ɗauke kuɗin daga wannan funding ɗin ka mai da shi zuwa trading, wanda mutane dama suke cewa ba san yadda za su yi ba. So da haka da farko, kamar da muke kallo, bacin mun riga da mun shigo wallet ɗinmu ta OKX, kamar da muke kallo, idan muka duba daga ƙasa za mu ga inda wannan arrow zai nuna mana akwai wani gurin da aka saka asset can ƙasa kenan, inda aka saka asset a ƙasa hannunmu na dama an saka asset. Da haka za mu taɓa wajen wannan asset ɗin kamar da muke kallo. Bacin mun taɓa asset, kamar da muke kallo, wannan fuska ce za ta bayyana. So kamar da muke kallo a sama nan, za mu ga akwai inda aka saka general, na gaba an saka funding, na gaba an saka trading, na gaba kuma an saka finance. So da haka idan ka tura contract address ɗinka na USDT, idan aka turo maka wannan USDT naka zuwa wallet ɗin OKX, so wannan USDT za ta sauka ne akan nan gurin kan funding. Gashi na taɓa wajen, gashi na taɓa funding, za ta sauka ne akan wannan gurin na funding. Nan gurin funding kuma dama kamar asusunka ne, ba zai yiwu ka iya siya da siyarwa duk abin da ka bar sa akan funding ba. Kawai zai kasance kamar asusun ne ka ajiye wannan coins ɗin naka a ciki. So da haka domin ka yi trading ka sai wani coins a cikin wannan wallet ta OKX, sai ka ɗauke wannan kuɗin da ke cikin wannan funding ɗin ka dawo da shi zuwa cikin trade. To ya za a yi? Shine da za mu nuna muku a wannan bidiyo. A da farko, idan kana da kuɗinka a cikin wannan funding ɗin, za ka mai shi zuwa wannan trading ɗin. Kamar da muke kallo a ƙasa, za mu ga akwai gun da aka saka deposit, nan gurin kenan. A gaba akwai inda aka saka withdrawal, a gaba akwai inda aka saka transfer, a gaba akwai inda aka saka history. So da haka nan gurin domin mu ɗauke wannan kuɗin da ke kan funding mu dawo da shi zuwa trading, so da haka za mu taɓa transfer ne. Wannan gurin transfer shi za mu taɓa. So bayan mun taɓa transfer, zai kai mu ga fuska ta gaba. Wannan fuska ce za ta bayyana. So abin da na gaba za mu yi a nan gurin shine, idan muka yi duba, za mu ga a nan gurin gashi an saka from funding, gashi to me? To trading. Ma'ana za a ɗauke kuɗin daga asusu a dawo da shi zuwa wannan wurin da ake trade.
So da haka daga nan abu na farko da za mu yi a nan gurin shine za mu fara duba yanzu haka wane coins ne a kai. Idan muka duba, za mu ga yanzu haka a nan gurin, idan muka duba saman da aka sa token, za mu ga an sa USDT ne a wajen. So idan USDT dama za mu yi transfer mu je mu trading da shi, fa alhamdu. Abin da za mu yi a nan gurin kawai shine za mu basa akan USDT mu. Abu na gaba da za mu yi, za mu dawo nan wurin da aka saka funding, nan gurin trading. A nan gurin ga an saka maka amount USDT guda nawa za ka transfer daga asusunka zuwa inda za ka je kai trading. Sai ka taɓa wurin, sai ka rubuta adadin USDT, maybe 50 ne za ka tura, a USDT 90 za ka tura, a USDT 100 za ka tura. Kana gama turawa, za ka ga nan gurin ya buɗu da aka sa confirm ya buɗu, sai ka taɓa confirm. Ka taɓa confirm, da zaran ka koma kan trading ɗinka, za ga $100 da kai transfer ta zo. Idan kuma duka kake so USDT naka ka mai da shi zuwa trading domin za ka sai coins da shi, kai tsaye za ka goge wannan a 100 ɗin da muka saka amount ɗin, ba za ka taɓa komai ba. Za ka zo za ka taɓa mai transfer all. Da zaran ka taɓa transfer all, gashi kana taɓa transfer all, to za ka ga duka adadin USDT naka ya bayyana a nan gurin. Kamar da muke kallo nawa, gashi an saka min zero saboda ni ban da balance, ban da available balance a ciki. So kai kuma naka za ga me an saka maka duka adadin USDT ka. Sai ka taɓa nan gurin. Da zaran ka taɓa confirm, za su ƙara baka dama da ka sake confirming. Da zarar ka yi confirming, za ka ga wannan USDT naka ya fita daga funding ya koma zuwa trading. Ya fita akan wannan funding din, ya dawo kan trading ɗin nan, nan gurin kenan. So da kai tsaye sai mu je mu siya duk wani a token, ko kuma mu je mu siyar da duk wani token da muke so mu je mu siyar. Wannan shi da ake transfer daga funding zuwa trading. So kar ku manta kuna tare da channel din YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye mu a kowane lokaci. Ga wanda suka mana subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.